To a 'yan uwa masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na Musayar Basira. Kuma in dai ba a manta ba, muna tare da bakonmu ne na wannan mako, shine Alhaji Harisu Adamu Laimi daga karamar hukumar Shanono, jihar Kano, tarayyar Najeriya, amma kuma mazaunin ƙasar Saudi Arabia, kuma mazaunin birnin Jidda. Yana sana'o'i daban-daban, amma dai mun fara tattaunawa akan sana'ar shi ta fawa kenan. Kuma shi ciyaman ne na ƙungiyar masu harkar saida tsire a garin Jidda. Kuma insha Allah yanzu za mu dora daga inda muka tsaya. To Alhaji, bayan wannan dawowa da muka yi daga wannan gajeren hutu, abinda nake so mu tattauna yanzu shine ƙungiyoyin nan da kuke aiki, ko mu ce membobinku da ka fara mana bayanin su a baya, inda kuke taimakon juna, kuna ajiye kuɗi saboda kula da matsaloli da ake fada ciki.
Na'am. Allah gata malam. To. Haka. Gaskiya ne na yi.
Shin akwai mambobin da kuke da su a wasu unguwannin da ba unguwar Karantina ba?
Eh, muna da mambobi a wasu unguwa, har a Makka ma muna da mambobi.
Na'am.
Muna da mambobi, amma kuma duk lokacin taro suna zuwa, sai dai inda wani uzuri na rayuwa to wannan sai su bugo waya su ce ga dalilin da ya hana su zuwa.
Haka. Gaskiya ne.
A nan muna da mambobi ƙwarai kuwa. Muna da mambobi kama kilo sita.
Da kyau. Na'am. Kilo sita kamar wata unguwa ce ita.
Muna da yan wata unguwa ce daban. Muna da Alhaji Sale Zamfara, muna da Alhaji Yaya Jos.
Eh. Eh. Na'am. Duka waɗannan su ma wasu masu harkar abin nan ne.
Yawwa. Yawwa. Eh, wancan Alhaji Sale ma shi muka ba mu aji.
Allah sarki.
Shi kuma Alhaji Yaya yana daga cikin dattawan ƙungiya.
Da kyau, masha Allah.
Saboda haka to koda da wa'ansu ma a Hindawuya akwai Alhaji Umaru Tofa.
Mm. Mm. Da kyau.
Shi ma yana daga cikin iyayen ƙungiya.
To wai me sirrin? Na ga galibi mutanen Kano sun fi yawa. Ko saboda dai jinin nan da aka sani na kana na son sana'a.
A'a, to kuma malam, ai can ga mutane na kira ma Alhaji Sale Zamfara fa, na ce mutumin Zamfara, ga Alhaji Yaya Jos.
Eh. To haka ne, akwai Zamfara.
To kaga ai na
Haka haka sosai. Wannan haka yake, gaskiya ne.
ai na ɗauko Filato, na ɗauko Jos, na ɗauko Zamfara.
Gaskiya ne. Eh, haka ne.
Ai ba mu kaɗai muke cinyewa ba.
Da kyau.
Ai mun ga gayyato a zo.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Allah gata wala. Eh.
Gaskiya ne. To a ƙungiyance yanzu, ka san wani lokaci 'yan kasuwa akan samu matsaloli na rashin daidaita farashi.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Kaga ƙila an sa wani saboda ya ja mutane, kaga ya rage ko wasu abubuwa. Wane tsari kuke da shi gurin tantance farashi na abubuwan da ake siyarwa misali?
Malam, gabanin shekara 5 akwai wani baba namu, shi Sudani ne, kafin mu kafa ƙungiya kenan.
Eh. To.
Da nama ya fara tsada, ya fara tsada, sai ya kira mitin.
Mm. Eh. Na'am. To aka ce Sudani kuma shi Bahaushen Sudan ko Balarabe?
Da ya kira mitin, eh, ai mahauci ne, Bahaushe ne, Bahaushe ne, eh, eh, ya asalin 'yan Sudan ne.
To Bahaushe ne, irin mazauna su asalin 'yan Sudan. Eh, su ma suna harkar kenan.
Sai harkarsa kenan.
Da kyau. Mm.
Sanda ma na fara aiki bayan wancan reko da na baka, a ƙarshe ma a gurinsa na yi aiki ne ma shekara da shekaru.
Eh. Da masha Allah. Mm.
Ubangidana ne sosai.
Mm.
To saboda haka sai kira mu, ya ce a jama'a, nama yana ta samun ƙari.
Haka.
Ya za mu ƙara nama kuɗi?
Na'am.
Kafin mu kafa ƙungiya kenan.
Eh.
Shi kenan sai na ce wallahi ballar duk abin da ka ce haka za a yi.
Haka.
Gani ga Muhammadu Shalli, ga Ɗanladi, ga wa'ansu mahautan, ga kuma yaransa a zaune.
Mm. Haka.
Sai ce to ya kamata mu mai da nama 6 riyal.
Na'am. Riyal 6 kenan.
Riyal 6.
Da kuma ana sayarwa nawa ne?
5 riyal, mu ƙara riyal kenan a tsinke ɗaya.
Na'am. Na'am. Riyal 5 ne da. Mm.
Eh, shi kenan ya ce a je a gaigaya mutane.
Eh.
Duk wanda aka ya ce a shi ba zai yi ba, duk wanda aka ya ce ba zai ba.
Eh.
Sai za kiran mu.
Mm.
Sai muka zo. Sai ce Harisu, duk mahautan nan ba wanda ya tare min gaba, ku biyu ka taran gaba.
Na'am.
Daga kai sai Muhammad.
Mm.
Ku je in kowa zai sai duk da 'ya'yan ciki na ba na buƙatar su ƙara nama kuɗi.
Eh.
Ku biyu nake son ku je ku ƙara nama kuɗi.
Mm.
Daga kai sai Muhammad. Ku je ku yi nama riyal 10, riyal 6.
Haka.
Sai na ce Allah taimaki tsoho, ya ce na'am. Sai na ce ni riyal 12 zan sai da nawa.
To.
Sai ya ce to Harisu ai lokacin ka ne.
Gaskiya ne.
In ka ce zuwa za su ci hakan nan.
Eh.
Sai na ce an gama.
Mm.
Ka bani izini, ce na baka.
Na'am.
To har gobe 12 nake sayarwa.
Na'am.
Saboda haka a lokacin masu ƙananan ciniki yadda suke faɗe, ai in an ƙara nama kuɗi mu masu manyan ciniki mu za a taimaka.
Eh. Mm. Haka.
Saboda me? Su suna yin tsinke 100, tsinke 80, tsinke 40, dan ka samu ƙarin fan uku menene?
Mm. Haka.
Amma wancan wanda yake tsinke 400, tsinke 500, ka ga in ya samu ƙarin riyal 500.
Haka. Ai in ya buga ƙari ne sosai. Kuma abun nan ya ban mamaki, yanzu tsinke a ce 200, 300, kuma a dare sai a cinye shi.
Shi ƙwarai kuwa, sai a cinye shi.
Ikon Allah.
To saboda haka na zo ina sai da nama 12 biyu.
Mm.
Ina saiwa 12 biyu. Nama kuma yana nan yana tafiya bai sauka ba.
Haka.
Mu muke sayan nama Tun muna sayan sa riyal 6 da nus har ya tafi riyal 12, ya tafi 15, ya tafi 20.
Mm. Mm.
In yanke ma zance, a bare da muka yi sayan nama kilo 1 riyal 35.
To.
Saboda haka a nan ma na je wajen tsoho na ce ba zan gaya kuwa ba, ni na mai da nama riyal 8, na mai da nama riyal 15.
Na'am. Ƙaramin riyal 8, babban tsinke riyal 15.
Yawwa, babbar riyal goma sha biyar. Sai na ce kun tsoho, ya ce na'am. Na ce tun da ka ce lokaci na ne, na ce wallahi lokaci na ne.
Mm. Na'am.
Na ce ko sun shirya ko ba su shirya, ce wallahi za su zo su ci.
Gaskiya. To tun da ai in dai mutane abin da suka fi kula da shi ingancin aiki.
Yawwa.
Mm.
Saboda haka in ka zo saye, to ai guri kaza 60 riyal ne, 50 riyal ne, sai mu ce can gurin ya kare ne.
Mm.
Wannan ni ba na aikin, ni nake ba mutane amsa, saboda yaran nawa ba su da arabin da za su ba mutane amsa haka.
Eh. Gaskiya ne.
In ka ce ai guri kaza guri kaza, ce can din ya kare ne, in ya ce a, yan ce to koma can ka saya, amma mu nan haka ne.
Mm. Ka siya. Da kyau.
Wani zai tafi, kai ya kai ga zan iya kama hannun mutum cika guri haka, ka je tsire ne kaza kaza ake sayawa.
Mm. Mm. Na'am.
Wani zai tafi, wani kuma zai ce a'a, ni na nan nake so.
Allah sarki.
To wani da wasa da dariya ma sai in ce a bashi a sittan.
Haka.
Da wasa da dariya sai in ce a bashi a sittan, in dan 12 ne in ce a bashi.
Gaskiya ne. Mm. Eh.
Saboda ni guri na yawanci gaskiya 'yan ƙasa sun fi yawa
Allah sarki. Masu zuwa kwastomomin ku kenan.
masu zuwa kwasomi na duk yawanci in ka samu zabuni na kwasoma na guda 10, to gaskiya guda 8 ɗan ƙasa ne, 'yan Saudiya ne.
Eh. Mm. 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 'Yan Saudiyya ne. Haka. Mm.
Saboda haka dole aikina yana buƙatar sa ido, yana buƙatar gyara, kuma duk 'yan wasa ne.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Saboda duk manyan kulab-kulab ɗin nan ba daga inda ƙwarai kuwa ba daga inda ba sa zuwan mun.
Ma'ana irin 'yan wasan ƙwallon ƙafa ne haka. Ƙwarai. Mm. Duk da yake ƙila abin da ya ƙara ma farin jini a nan da yake kai ma kana da ra'ayin wato motsa jikin, kamar yadda daga baya dai za mu tattauna insha Allah.
Akwai wanda 'yan
Na'am, wato an ɗan jawo su ta nan ɓangaren.
Allah gata malam, an ɗan jawo su ta nan.
Eh.
Kuma a haka 'yan wasan nan kullum kwan duniya ka san sha'anin adawa.
Mm. Haka ne.
Ni ko dan saboda Muhammad Nur ina son Ittihad sosai da sosai.
Na'am, wato eh.
To amma saboda adawa, in dai yi adawa sai na ce ni dan Ahali ne.
To wa'annan na fahimce ka wasu manya-manyan club club ne na Saudiya.
Eh, na kulab.
Akwai Ittihad, akwai Al-Ahali.
Akwai Ahali, akwai yawa, akwai Shabab, akwai waye.
Shi Muhammad Nur babban ɗan buga ƙwallo ne.
Ittihad ne, eh.
Yana Ittihad.
Shi fitacce ne kuma shi Bahaushe ne.
Na'am. Eh, na kaman yana bugawa ma Saudiya ɗin kanta.
Yi national team ba, ƙwarai kuwa yana buga masu.
Eh, masha eh.
Da shi ne captain ma. To saboda haka wa'annan 'yan wasa a kowanne in sun to match nan garin za su bugon waya, a hotel kaza suka sauka.
Eh. To
Za su ce in masu tsire na kaza, wane zai zo ya amsa.
su ina ga kaman daga Riyadh ne suke zuwa ko?
Ya danganta, ai kamar mu ne a ce an sa competition, kaga za a zo daga Port Harcourt, za a zo daga Bauchi, za a zo daga Jos da sauransu.
Eh. Eh, daga Lagos.
To su ma haka nan in aka ce ana wasan duk team ɗin da ya kama za su to.
Eh. Haka. Mm. Eh. Eh.
To amma dai yawancin wanda suke bugon waya 'yan Najaran.
'Yan Najran.
'Yan Najaran.
Can wani gari da ke kan iyakar Yaman kenan.
Eh, wani state ne yawwa.
Eh.
To wa'annan in sun to wasa suna bugon waya.
Eh. Haka.
Su ce gashi nan wane zai zo an san mana nama, da yake ka san in sun shiga hotel ɗin doka ne ba sa fita, ba abin su je ko ina.
Haka. Haka.
To saboda haka wannan ana ce mai Sami, yanzu police ne.
Haka.
Har yanzu yana zuwa gurina.
Na'am.
Saboda haka shi zai zo an san masa nama, ya faɗa min duk abin da suke so namu na takari in je in sasso masu.
Mm. Haka.
Saboda suna son abincin Afirka. Kaga kamar irin zoɓo rodo haka.
Na'am. Haka.
Iyalina za su yi, in sun zo zan sa a yi shi ya ƙanƙara, sai a zuba masa a leda sai su tafi da shi.
Na'am. Da kyau.
To duk irin wannan tumatuman da yawa.
Haka.
Kaga akwai manyan mawaƙa da yawa wanda su ma in sun zo suna tara mana yara.
Haka.
To yana ce da Allah in za ku zo ku riƙa bugo mana waya, sai mai maku in tafiya za ku yi da shi ku tafi da shi.
Haka.
In kuma a nan ne sai mai maku bukin ɗin kujeru ba tare da kun zo yara, eh, yawwa, yara kuma da an cewa ne yanzu kaga Mama Nur ɗaya bayan ɗaya ina jin ya ina zuwa gurina sosai, amma baya samun dama ya zauna ya ci nama a gurina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Saboda yadda za su zo da yawan nan ƙila abin zai fi ƙarfinku. Mm. Mm. Haka. Allah sarki.
Saboda akwai adawa. Na ɗaya shi na ita, ni ina Ahali.
To.
Na biyu kuma yana da team da ake ce mai Kadimiyyar Nur.
To.
To ni kuma
Wato tim ne na matasa waɗanda yake kula da su.
eh, na ƙasa. To shi nashi ne, eh.
Eh.
To saboda haka ni kuma akwai team ɗin unguwarmu Milano.
To.
To wannan sau tari in mun haɗu da shi muna yin magana da yake ina jin Hausa.
Eh. Eh.
Muna yin wannan jayayyas har sai ya gama Laraba sun taru suna kallon mu.
Haka. Eh.
Ai Muhammad Nur tana yake. Kaji kaji, eh Bahaushe ne. Ga ita hi da Haris faɗa suke, kai ba faɗa suke ba, zole juna suke.
Eh.
Haka za a dinga wannan zancen yadda ake tattaunawa.
Irin da yadda ake tattaunawa akan abubuwa. Eh.
To sau tari kaga shi ma yana aikowa a sai mai nama a wurina.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, ma'ana Alhaji Harisu, kwastomomin naka manya ne, kaga ko nawa ka sa insha Allah ba a tunanin za a samu wata damuwa.
A alhamdulillah, alhamdulillah. Yauwa. To saboda haka ko nawa na sa ni dai abin da ake kullum wonin in dai gyara aiki.
Mm. Gaskiya ne.
In dai gyara aiki.
Mm.
To kuma can ga magana tsoho.
Haka.
Dama ya ce lallai in zauna da gaskiya.
Haka ne.
In riƙe sana'ata da gaskiya.
Haka.
Duk inda zan je ya ce wallahi ba zan taɓe ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Harisu, akwai wani abu muhimmi wanda shi ma na san ƙila zai ba da gudunmuwa gurin ingantuwar aiki.
Gaskiya ne.
Shine za ka ga cewa abin da ya shafi tsafta da kula da lafiya da gyaran guri da kula da matakai na tsaro na kayayyakin aikin.
Haka.
Na san cewa ƙila akwai 'yan bambance-bambance da ake samu tsakanin nan Saudiyya da kuma can gida Najeriya.
Gaskiya ne.
Ko waɗanne irin bambance-bambance ne kake ga za a iya samu ɓangaren kula da tsafta a mafi yawancin lokuta haka?
Eh, akwai bambance-bambance. Eh,
Da kuma yadda gwamnati ke kula da tsaro na ƙila kwana-kwana ko abu irin haka?
akwai bambance-bambance da yawa.
Na'am.
Yanzu ka ga in na je ziyara gida, so tari ina zuwa gurin Murtala Suya a nan Kabuga.
Haka.
Da yake a Kano akwai abokai da suke aiki ƙarƙashinsa.
Na'am, a Kano kenan. Haka.
To in na je, duk mahauta ne 'yan uwana.
Haka.
Kuma yadda nake firawun da na gaji fa haka su ma.
Haka ne.
To amma duk sai in ke ganin aikin nasu dai gashi nan wani iri saboda me?
Allah sarki. Mm.
Ka san aiki he da kayan aiki. To sai ga su ba kayan aikin.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Na ɗaya dai mu nan ka ga muna aiki a cikin gida.
Haka.
Yanzu haka ne yanzu ina aiki.
Mm.
To da wahala ga ƙuda ya gitta a gurina.
Ka ji ba?
Mahauta ce kuma.
Eh.
Da wahala ga ƙuda yana gittawa.
Na'am.
To amma sai na ga gashi fa kowa ya san Murtala Suya a Kano.
Haka.
Daga Yahuza Suya da Murtala Suya.
Gaskiya ne.
To amma me shi in ga suna yanka nama ana kora ƙuda, ko in ce muna yanka muna kora ƙuda.
Haka ne.
Shi nake ba su bayani.
Mm.
Har sai abokina ya ƙosa wai kai Alhaji me zai haɗa mu haɗa ka da mai gidan nan ne? Na ce a'a. Yau ku kuna jin kada in ture ku a fada, ya za a yi ku haɗa ni da mai gida?
Yauwa.
Nan dai muna zolaya to ran nan ina alwala sai suka haɗa da mu gaisa lafiya ƙalau lafiya lau.
Eh.
Saboda su suna son wai in riƙa ba su shawarwari.
Haka.
To da muka gaisa da shi maimakon a yi sallah a dawo akwai wani yaron su Ibrahim ya ce Alhaji na ce na'am. Ya ce wannan mutumin ka rabu da shi ka ga shawarar za ka ba shi ta gaskiya ce.
Mm.
Ya ce to amma in ya busa wiwi ɗinsa ba ka san martanin da zai mayar ma ba, kawai ka rabu da shi da Allah.
Allah sarki. Su suna gani kamar ba zai ɗauki shawarar ba.
Ya ce kamar ba zai ɗauki shawarar ba.
Mm.
Eh, saboda yanzu ɗaya ta ƙofar tahi inda yake cinikin in a nan ne ba za a ci naman ba ma.
Mm. Ka gani ko?
Amma wallahi ka tadda motoci mutane a tsaitsaye mutum 20 30 a tsaitsaye ana jiran nama.
Mm.
Yaushe ne kamar gurin Murtala Suya sai ga wai wata 'yan leda aka yanka haka kamar soshiya ake yayyafawa nama mai.
Mm.
Yanzu kaga a Kano duk mahaucin da ke Kano wanda aikinsa ya ban sha'awa kuma na ga yayi mun kuma a kowace duniya zai iya fawa kuma a ci ba tare da kyama ba.
Mm. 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 Na'am.
Wani mahauci ban san sunansa ba ga hina a gaban police station na Mandawari ba na Bola ba.
To. Na'am.
Da a gaban police station yake sakamakon Boko ma Boko Haram aka tafi daga nan yayo gaba.
Haka. Haka.
Yanzu ma a wata majiyar an ce ya sai gurin ma.
Mm. Eh.
To wannan shi ke aiki da tsafta.
Na'am.
Wannan duk inda aikin tsire yake duk inda mahauci yake wannan aka ɗora shi a kilo ya kai.
Na'am.
Saboda mai na ɗaya dai yana aikinsa a ciki a tsaftace.
Mm.
In ya baɗa namansa za a shirya naman a faranti a zuba mai mai.
Da kyau.
A kuma shirya a zuba mai mai haka za a yi kamar farantai biyar.
Haka.
To shi irin wannan aikin kamar zuba nama man nan da shauransu wato ƙaruwa ce biyu.
Gaskiya ne.
Na ɗaya dai shi masayi wannan nama zai ji daɗinsa.
Haka.
Na biyu kai kuma aikinka zai inganta. Na uku mai aikinka mai gashi zai samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Saboda duk inda kafa nama na aka ce da mai duk wutar da ka rena za ta tafasa nama.
Haka.
Ko yaya wuta take za ta tafasa shi.
Mm.
Juyi ɗaya biyu kwasa za a yi aiki zai sauri.
Haka.
To amma aka ce ba mai za ka iya wa nama juyi biyar bai gasu ba.
Mm.
Kuma duk irin kyan nama in ka tauna shi ƙarfi za ka ji shi saboda ba laushi.
Gaskiya ne. Eh.
Saboda man jikinsa ba zai iya gamsar da shi ba.
Haka yake.
Dama dama mu Najeriya muna latsa kitse. To amma ko kitse in ya narke ai tsokar ƙasa zai jiƙe.
Mm. Mm.
Ai ba zai yi sama ya jiƙa ya kai ba.
Gaskiya ne.
To wannan shi ne.
Masha Allah.
Saboda haka aikin wannan mutumin ya yi min.
Haka.
Bara na yi alkawari kan cewa akwai kaya da muke saye na kiyaye lafiya a gurin mahauta muna wanda za ka saya akwai saboda yin rauni a gurin aiki.
Haka. Haka.
Akwai magani, akwai sabulun wanke ciwon, akwai hoda da za ka sa, akwai maɗauri.
Mm. Haka. Haka. Haka.
Akwai kuma reza yankewa ta wuƙa haka da wani allura da shauransu.
Haka.
Haka ake sai da shi kwaba, ana sai da shi fan 17.
Haka.
Allah ya sani na yi alkawarin zan sayo wannan bawan Allah ɗaya, Alai Kabiru sunan sanatina.
Allah sarki.
Na yi alkawarin zan sayo Alai Kabiru, amma fa shi bai san da ba fa, bai san ma da ni ba a rayuwa.
Eh. Kai dai kawai abin da yake da aikin ya burge ka a nan Mandawari.
Wallahi ya burge ni, kuma ban taɓa sai nama wajensa ba.
Allah sarki.
Saboda haka na yi niyyar in sai wannan abu, in sai mai ɗaya, in sai wa Murtala suya ɗaya.
Mm. Haka.
Akwai wani aboki na Sani Hamdala, shi kuma a can yake layin Forestry, layin unguwar da nake kenan, layin makarantar Kwantau.
Haka. Allah sarki.
To na yi niyyar shi ma in sai mai ɗaya, kowanne in je in kai mai.
Eh. Allah sarki.
To ya tafiya ta samu kuma da gaggawa.
Eh.
To Allah bai ban iko ba, amma a wannan zuwa in Allah ya yarda a zuciyata na rubuta abin he na saye shi.
Amma tun da an yi niyya, gaskiya ne. Masha Allah.
Eh,
To Alhaji, lallai wannan bayani naka gaskiya nuna mana muhimmancin sana'a da kuma haƙuri da bin abubuwa a hankali.
gaskiya ne,
Shin wace shawarwari ne kake ga za ka bai wa ɗumbin matasa da muke da su wanda suna zaune a wannan ƙasa haka, wadda akan abin da ya shafi sana'a?
gaskiya ne. To wallahi malam, ka san sha'anin garin nan.
Mm.
Shi garin nan malam, duk wanda ya to a miskini ba magana samun kuɗi ba.
Haka.
In ya to a miskini ne ma ya to, in ya to daga Najeriya ya to da burinsa.
Haka. Mm.
Amma daga sanda ya zo ya ci ya ƙoshi, sai ga da kowa ma zai iya karo.
Mm. Gaskiya ne.
Da kowa sai ya ga zai iya karo. Mutum ne malam bai taɓa mallakar 100,000 ba.
Eh. Haka.
Da ya zo ba sai Ubangiji ya buɗa mai, ɗauri yake, a'a lodi yake na kwantina, a'a baballa yake zuwa ya kowane irin aiki, a'a aikin fawa yake, a'a tuƙi yake, a'a gahin da aika sa'o'i na da ake yi.
Mm. Mm. Sana'o'i dai daban-daban da ake yi. Eh.
Sai ya gan shi da jaka 10.
Mm.
Amma fa a rayuwarsa malam bai taɓa riƙe 100,000 wannan tashi ba ce.
Gaskiya ne.
Kai ko ajiya malam bai taɓa riƙewa ba.
Mm.
Sai gan shi da jaka 10, jaka 10 nan a da tana iya kawo miliyan 1.
Mm. Haka.
To yanzu ba ta kaddara ta kama 850 ko tara.
Kuɗinmu na Najeriya 800,000.
Sai ya gan shi nashi ne.
Na'am. Mm.
Sai ya gan shi nashi ne.
Mm.
Kuma Allah ya taimakai matashi ne malam, bai aure ba, saurayi ne mai jin kansa.
Haka. Haka. Mm.
Allah ya taimakai malam kuma yana da iyaye masu rai.
Haka.
Kaga hita ko ina babu matsala.
Mm.
Sai ga cewa ai 800 ɗin nan da zai koma gida yanzu, in ya kama gida zai iya biyan shekara 5.
To.
Zai iya sayan mota a ciki.
Mm.
In ya sai ɗan acaɓa guda biyu ko guda biyar, shi kenan da matarsa ɗaya, wancan ɗan acaɓa guda biyar ai za su iya neman mai abin da zai kare rayuwarsa.
Haka.
Kash, sai zamansa.
Sai ya zauna kenan. Eh.
Shi zai iya, ai ga mota can ita ta hawa ce kawai, sai dai a wanke ta.
Haka.
Kuma za ka yi a wannan 800 ɗin sai ka samu da fadawa biyar.
To fa. Mm-mm.
Su fadawa ba san yadawan garin ba.
Gaskiya ne.
Shi amma ya sani, amma duk da ya sani dai ina alfahari da wani abun.
Mm.
To ana nan ana nan malam, sai ga yan acaɓa can tun ana kawo balar daidai, sai ga ana kawo na sati 2, sai ga ana yin sati 3 ba a kawo balar ba, sai wata daga nan sai ta fara barewa.
Haka. Mm. Mm.
To daga sanda aka fara cewa a dawo da babur, ba babur ɗin malam da ɗan acaɓa zai wata 3 da shi 4 a dawo ma da shi ka sa kasuwa ya dawo da kuɗinsa babu.
Ba zai yiwu ba. Mm.
To saboda haka a nan malam sai ga dai abubuwa suna yin baya.
Haka.
Daga nan kuma hankalinsa ya dawo Saudiya.
Na'am.
Ya zai ya dawo? In ya dawo yayi kaza yayi kaza. Ai ita Saudiya malam kamar kiyama ce.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu muna ta shagalin mu.
Haka.
To duk da aka ce Ubangiji ya tsaya a madakata mun zo, sai kuma ka ji muna ya waili.
Ta.
Muna roƙon Allah ya zai mai da mu duniya mu je mai kaza mai kaza mu dawo don mahu mizani.
Gaskiya ne.
To malam haka Saudiya take.
Gaskiya ne. Mm.
A san da ka tayi tafiya sai zamana ma kai baka ma san ejan ɗin da zai kai ka ba.
Haka.
Ejan in ya kamata ya kai ka a 500,000
Mm.
sai ce miliyan 1 za ka bashi.
Haka.
In ka bashi miliyan 1 sai ya je wa wanda ya shekara da ba da kuɗi aiki.
To.
Kai kuma sai a ce ana zuwa.
Mm.
Da kai magana ana nan ana aiki. In Allah ya taimake ka addu'a ka Allah ya dube ka da idan rahama sai ga ka ƙetaro.
Haka.
To in ka ƙetaro ɗin malam, ba fa tunaninka da wancan matsala da ka baro, na baka wata 5.
Eh. Gaskiya ne.
Da ka san da ka sake kullewa ka koma yadda kake.
Mm.
Watakila kana ɗan tunanin matarka ka riƙa jefa mata da fan 2 fan 3.
Haka.
Watakila kuma ka ce a kama ita nan.
Haka.
Wannan zancen da nake ma.
Haka ne.
Saboda yan Saudiya duk ta sa rariya, ita ma ta tace nata.
Gaskiya ne sosai kuwa, yadda ake abubuwa suka canza.
Suna ta canza. To saboda haka a yanzu haka malam mata babban mahaukaci, mu mazauna Saudiya, in za ka tara mutum 1000 masu igama nake magana, ba marasa igama ba.
Masu takarda a hukumance.
Masu takarda, masu aikin yi da marasa aikin yi, amma dai da takarda.
Eh. Eh.
Malam, sai in ma rantsuwa, in za ka tara mutum 1000, da Buhari zai ce mutum 1000 nan gaba ɗaya a kai mai su, ko Buhari ba ruwansa, sai Salman ya ce gaba ɗaya mutum 1000 nan baya son su a garin su tafi.
Eh. Eh.
To malam, watakila ka samu mutum 40 wanda ba za su yi ladama ba a cikin mutum 1000.
Na'am. A cikin 1000.
Mutum 1000.
Ka ku ga akwai matsala.
Watakila wannan kilanta 40 ɗin ma ni ban baka tabba ba.
Eh.
Saboda haka sai ka yi dace za ka samu 40 wanda ba za su yi ladamar tafiya gidan ba.
A taƙaice wato an samu mutanenmu da dama ba su mori zamansu ba.
Da su. To ai malam, ga su nan za ka gani yanzu a cikin makan nan. Yaro za ka ji na kuka, ka ji ana ba shi tsoro da Hausa.
Haji ko?
Yi wa mutane shiru kar a kai ka Hausa.
Ma'ana Hausa Najeriya kenan ko Nijar.
Eh, ai in aka ce Najeriya ai da darajar ta kenan.
Eh.
In aka ce Hausa ai an wulaƙanta, kaga Najeriya ai ba ta Bahaushe ba ce kadai.
Ƙwarai kuwa.
To amma saboda a wulaƙanta ta sai a ce zan kai ka Hausa.
Eh. To fa.
Ba zan kai ka garin Hausa ba fa.
Eh.
Ba zan kai ka garin Hausa ba, a'a zan kai ka Hausa.
Hausa gaba ɗaya.
Zan kai ka Hausa. Da wannan ake ba yaro tsoro har gobe a Maka.
Kaji ko?
Saboda haka shi wannan kaman da kake ganin sa kansa shi ma ibada ne.
Haka.
Wallahi malam, wannan kaman yana tsirar da wa'ansu.
Ma'ana wannan matakai da gwamnati ke ɗauka.
Ƙwarai kuwa.
Mm.
Saboda yana sa wa'ansu ladama.
Haka.
Ka san Bahaushe yana cewa wai gani ga wane tsoron Allah.
Ya ishi wani tsoron Allah.
To haka ne.
Mm. Gaskiya ne.
Malam, za ka samu mutum ya ce nema ya to can nema magana cewar wani yana da uwa, yana da uba, yana da kaza, yana da kaza. To wani ya kasa bai da ko ɗaya.
Haka. Gaskiya ne.
Amma Ubangiji ya dubai da idan rahama ya ƙetaro.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Ya zo nan malam, Ubangiji ya fallala mai, ya buɗa mai, ya wafuka mai.
Haka.
In ma bai da gama, Ubangiji ya tsare shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da Allah yake bawa ya yi mai.
Haka.
Amma kashi malam, sai ga kuma abin a tattala abin a gyara a miƙa shi gida, ce kai ina Hausa, kai ina ni na Hausa.
Kawai ya zo ya manta.
Eh, tsibiri suke ce mata.
Allah sarki. Allah ya kyauta.
Tsibiri. Wai mu Najeriya mu can wai tsibiri ne.
Eh. Tsibiri ne.
Ba fa Saudi ne yake gaya ma haka fa.
Eh, a'a, asalin ɗan Najeriya da yake nan.
Asalin ɗan Najeriya.
Mm, mm.
Eh, yanzu kamar mu masu ina wane kai wane an tafi tsibiri ana can kuma ko ya dawo ko ya za a dawo ko kuma dai yaya oho.
Mm.
Aikin kenan ɓatanci.
To kaga da mutum zai yi tunani zai iya amfani da dama in ya yi amfani da ita ya gyara can ɗin, tunda dai ita can ɗin ita ce za a koma gaba ɗaya.
Malam, a bara waccan da za a yi kora ta 1 ga watan 1.
Haka.
Mun je wani neman aure Maka.
Mm.
Wani mutum ana ce mai Suleiman. Shikenan shi nake nuna damuwa abun.
Haka.
Nake da na motsa ni dai zancen zan yi.
Mm.
Kai to ni wannan kora kaza in yanzu wannan kora ba a kaza ba, gashi mutum bai kaza ba, mutumin nan shiru.
Haka.
Sai dai da na cika abun sai ce Malam Harisu kenan. Washin kai Malam Harisu, Allah in tambaye ka, na ce to Malam Suleiman. Shin da Allah wai a gida baka da mahalli?
Na'am.
Sai na ce wallahi Malam Suleiman ina da mahalli.
Mm.
Mahallai.
Na'am.
Dan a yanzu haka ina da gidajen haya sun kai 5.
Na'am.
Ba nawa na ciki da nake ciki ba.
Haka.
Ba kuna wanda nake a ƙauye da shi na gado ba.
Haka.
Sai ce ake Malam Harisu kenan. To kuma a haka Malam Harisu ake ta kuka. Na ce to ai yadda za a tsinci rayuwa nake tausaya kaina.
Haka.
Malam Harisu kenan. A gode Allah. Na ce ai cikin godiya nake Malam Suleiman.
Haka.
Malam Harisu ka gani nan? A ce eh. Malam Harisu bakin gwargwado Ubangiji ya bani duk yadda zan yi.
Haka.
Amma kash na yi wasa da dama.
Allah sarki.
Malam Harisu tun da na baro garinmu yau shekara ta 17.
Mm.
Malam Harisu ban taɓa ɗaukar riyal 17 na aika ɗan uwa ko aboki ko maƙoci ko amini ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Ko siriki ce ban taɓa ba. Malam Harisu yau gashi takardata da nake takama da ita ta lalace.
Mm.
Na anshi abin nan ɗin matata dahab wal na sayar, na yaurance, na kashe wa igama, matata ta ranto mana mun kashe igama ta gyaru ba.
Zinari. Mm.
Malam Harisu yan motar da nake aikin ƙarfe da ita hukuma ta bi ni a guje ta ƙwace motar.
A gudun Malam Harisu na faɗa wani rami na kare. Malam Harisu, duk da lafiya da Allah yake babawa, ni yau na rasa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taƙaice dai Alhaji, kaga wannan ke nuna wato muhimmancin mutum ya tsara abubuwa yadda ya kamata, kuma a dinga yi din ana tunawa da gida.
Ai rayuwa.
Kuma ana zumunci saboda abin da zai iya faruwa.
Yawwa. Bakin gwargwado.
To alhamdulillah. Lallai Alhaji Harisu, muna godiya sosai da wannan lokaci da aka ba mu.
To To Allah ya saka da alheri.
Kuma ina fatan cewa saƙon da ake so a isar na wannan shiri ya isa.
Gaskiya ne.
Daga ciki akwai abin da ya shafi muhimmancin riƙe sana'a da kuma haƙuri da ita da kuma ƙoƙarin zumunci da cewa kada a manta da asali.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Baya.
Sannan duk inda mutum ya je ya yi ƙoƙari ya mori damar da yake da ita.
Yawwa.
To Allah ya ba mu dace.
Amin da Rasulullahi.
Kuma Allah ya ƙara buɗi.
Amin da Rasulullahi.
A nan dai shirin namu wannan ya zo ƙarshe.
To ba laifi.
In Allah ya so da kuma a cikin wani shirin za mu zo mu taɓa wata harka ko wata sana'a da Allah ya sa kuma ka yi fice a cikinta.
To Allah ya saka da alheri malam. To Allah To Allah ya saka da alheri malam. To Allah ya saka da alheri malam.
Insha Allah muna godiya.
To Allah ya saka da alheri. Malam, Allah huta lafiya.
Masu kallo da saurare,
Allah ya tabbatar da
a kusan ƙarshen wannan shirin kenan tare da wannan babban bako namu Alhaji Harisu Adamu Laimi, shugaban masu sai da nama ko mahauta a garin Jidda kenan. Kuma in Allah ya so yarda a cikin shiri na gaba za mu zo da wani sabon shirin tare da shi insha Allah. Amma kafin wannan lokacin, ni Musa Suleiman da na jagoranci wannan shirin da kuma hukumar gidan TV ta Wisal Hausa da 'yan uwanmu da ke kan na'ura nake cewa wassalamu alaikum, sai lokaci na gaba.